Ya ƙara malam lafiya. Malam, ina ni ne makarantar da na yi a wata ƙasa na tafiyar musu da littafi ba bisa ƙa'ida ba. Da na je gida sai littafin ya ɓata. Malam, makarantar sun canza suna da adiresi. Malam, idan na yi musu sadaka da kuɗin littafin ya yi? Sosai. Dama duk abin da kake jin ba halal ɗinka ba ne, kuma ba za ka iya mai da shi ga wanda yake mai haƙƙin ba, to sai ka yi masa sadaka da nufin Allah ya mayar masa da wannan abin zuwa gare shi. Shine ƙarƙashin wannan aya ta anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhizihi illa an tughmidu fi. Duk sanda dukiyar wani ta shigo hannunka, ka tabbata wannan dukiyar ba taka bace, to ana son ka mayar da ita ga mai ita ko magadansa ko danginsa. Idan wannan bai samu ba, to sai ka yi aikin alheri. Ka dubi mutum musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Idan musulmi ne, sai ka yi aiki irin wanda musulmi yake, kamar masallaci ko makaranta ko siyan ƙur'ani ko kaza. Idan ko ba musulmi ba ne, sai ka yi aikin da wanda ba musulmi ma suna yi, kamar taimakon marasa lafiya, kamar gyaran hanya da gada da wani abu dai da kowa zai iya amfana, siyan magani a asibiti. Ai duk waɗannan masu ma suna yi ko? To sai kai irin wannan aikin. Shi wanda ba musulmi ban kai masa sadaka zai samu lada a duniya. In yana cin wata larura sai Allah ya yaye masa, in yana kasuwanci sai Allah ya buɗe masa, ya maza ya cinye rabansa a duniya. Shi ko musulmi ne, to zai amfana da abin a lahira na wannan sadakar da kai masa. Amma duk da haka idan ya bayyana daga baya bayan kayi sadakar sai ko mai abin ya bayyana, to duk da haka sai ka je ka shawarce shi, to kuɗinka da kake bi na wanda na neme ka ban ganka ba, ban san danginka ba da magadanka ba, na je ne maka sadaka, to yanzu gashi ka bayyana. In ka yarda da wannan sadaka da ne maka, shikenan, ba sai na baka kuɗinka ba. In ko baka gamsu ba da sadakar da ne ba, sai in baka kuɗin, ni kuma ladan sadaka sai ya dawo account ɗina. To zaka iya bashi wannan zaɓi. Ne ce malam, tambaya ta ita ce akwai wani hadisi da na ji ana magana a kan shi da yake magana akan cewa idan mutum ya siyar da ƙasa ya saka kuɗin a harkar kasuwanci, kuɗin ba za su yi albarka ba. Shi malam, don Allah akwai hadisin kuma ya sahihan hadisin yake? Shine hadisin ne dama ma na dubo shi. Shi wani hadisi Imamu Ahmad ne ya rawaito shi mai lamba ta 17,990 a cikin Musnad. Kun san Musnad yana da hadisi 30,000. To wannan hadisin shine na 17,990. Ibn Majah ya rawaito shi mai lamba ta 2481 daga Sa'id bin Huraisin aka rawaito hadisin, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ba a daran, me daran? Gida ginanne, au aqaran, fili ko kango, falam yaj'al samana hafi mislihi, da ya tashi bai siyo irinsa ba, kamar ya rage tsawo kenan ko? Yanzu kana da ƙaramin gida, ka san gida shi yana da wani abu mamaki ci da fili. Akwai fili 50 by 50 a wani gurin, amma sai maka 200 by 200 a wani gurin. To kaga dan ka siyar da 250 by 50 by 50 a can unguwar da take da tsada, ka je wani guri sai ka samu 100 by 100 ka siya kuma ka samu canji. To kaga wannan ba za a ce ka koma baya ba. Wannan hadisin ba da kai yake ba. Sai ya ce walam yaj'al thamana hafi mislihi, bai sai wanda yake kwatankwacinsa ko sama da shi ba. Ko kuma ya zama a gida a wancan unguwar gidanka bai wuce 75 by 50 ba, amma an ka sai da shi zaka iya zuwa ka sai a wani gurin 100 by 100 kuma ka samu canji. To wannan kai duk baka shiga wannan hadisin ba. Irin wanda yana da gida 4 bedroom ya siyar ya sai 2 bedroom, ya siyar da shi miliyan 50 ya sai na miliyan 20, wadan ya shiga kasuwanci da miliyan 30. Kaga yanzu da matansa da 'ya'yansa duk sun yi me? Duk sun takura. Shi ya takura, matan sun takura, iyalansa sun takura. To wannan takurar da kawa kanka da iyalanka shi ke sa wannan miliyan 30 ɗin ba za ta yi albarka ba. Wata ran sai ka ga ni na ga wanda ya samu wannan jaraba. Saboda shi karaya in ta zo kawai ka batta ta wuce, lokaci ne. Yadda ka san talauci shi ma yana da ajalinsa.
Arziki ma yana da ajalinsa, duk suna da lokacinsu. Jarabawa ma tana zuwa kuma tana wucewa. Akwai mai tsawo, akwai gajeriya, akwai mai dangon zango, akwai mai matsakaicin zango, akwai mai gajeren zango. Jarabawa in ka barta sai ta wuce. To wani shi bai iya haƙuri ba, da ya ga kasuwanci baya tafiya, ɗauki motarka siyar, ɗauki gidanka siyar, ɗauki kangwancan siyar, gani yake kamar abin zai maza ya dawo da sauri. To idan Allah ya kawo karaya, wallahi ko duniyar na aka baka ka siyar sai ka taɓa ƙasa, ko duniyar na ka karɓa ka siyar sai ka taɓa ƙasa. Da haka mutumin yana da motoci da nasa da na matarsa da wanda ake kai yaransa unguwa, ya fara sai da motocin, abin ya sake aka cinye. Ya sai da gidansa, ya sai ƙarami, wannan canjin ya cinye. Ƙaramin ma ya kama haya ya sai da shi, hayan ma aka zo aka kasa biya, sai abokansa ne suke haɗa masa kuɗi su biya masa hayar. Suna kan jarabawa ta zo ka rage komai, ko? Dama kaji ake ci sai a daina. Hajiya mun ci kaji da, an sa shadda iri-iri, an sa lesi iri-iri, an sa atamfa iri-iri, an shiga mota iri-iri, yanzu ba hali, mu koma abin da za mu iya yi yanzu. Kawai rashin rage rayuwa ne yake jawo ai gaggawa. Jarinka da kana jiwa miliyan 50, yanzu ba ka iya ba, koma na miliyan 2. Alhaji ya karye, eh sai me? Alhaji ya karye, ni kai na aka fara karaya? To wani baya son a ce ya karyan nan, wani kuma in ya karye jama'a za su yi taimar dariya, makiya za su yi farin ciki, masu abokan hamayya za su ji daɗi, za a daina hulɗa da shi, zai daina shiga manyan motoci, zai daina babban business, zai daina yawo. To shi da ya wannan ƙara komai ma ya kama, ciyo bashi a can, siyar da wancan, siyar da wancan. To wannan siye-siyen sai kaga duk an siyar ɗin kuma ba a sami mafita ba. To shine ya ce man ba a daran, wanda ya siyar da gidansa, au a ƙaran ko kangonsa, falam yaj'al thamanaha fi mithlihi, bai je ya siyo irinsa ko daidai da shi ba, kana qaminan ay yastahiq, ya fi cancanta Allah yubaraka lahu fihi, ba za a yi masa albarka a wannan rage tsawon da ya ba. Da ya shaƙi ibn ai jadiran wa khalifan. Haka Ibn Majah ya ruwaito shi hadisi na lamba 2482 daga Huzaifah bin al-Yaman, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ba a daran, wanda ya siyar da gidansa, walam yaj'al thamanaha fi mithliha, bai sai wani irinsa ba, lam yubarak lahu fiha, ba za a sa masa albarka a wannan kuɗin da ya rage ba. Wal hadisu hassanahu Sheikh Albani rahimahullah fil silsilati sahiha. Wannan hadisi Shehu Albani ya inganta shi a cikin silsila sahiha, juz'i na 5, shafi na 326, bi majmu'i turuqihi wa shawahidihi. Sai Malam Munawi ya ce ma'anar wannan hadisi, man ba a daran li'annaha saman dunyatul mazmuma, ice domin kuɗi ne na duniya ne abin zargi. Kuma Allah ta'ala wa qad khalaqa Allahu al-ardha wa ja'alaha maskanan li ibadihi, Allah ta'ala ya sanya ƙasa ta zama masauki ko ta zama gida ga bayinsa. Wa khalaqa thaqalaini liya'buduhu, kuma ya halicci mutane da aljandan su bauta masa. Waja'ala ma 'alal ardi zinatan lahum, kuma ya sanya abin da ke ƙasa ya zama ƙawa a gare su don ya jarabce su. Fasara fitnatun lahum, sai ta zama musu fitina, illa man rahima rabbuk. To yayi dogon bayani dai a ciki. Abu Ja'far Dahawu ya ce shi ma ya bayani haka na Abu Ali Malqari, duk dai ga manan malamai nan akan me ake nufi da wannan hadisi. A taƙaice dai sun ce idan wata larura ce ta dole, yanzu wani za a kai matarsa asibiti, a ce ana buƙatar za a yi mata dashen ƙoda ko za a yi mata wani operation, ana buƙatar kuɗi. Yanzu kuma mutane ba sa ba da rance, saboda wani in an ga baka da halin da zaka biya ba za a baka rancen ba. Ko ya yi oda kayansa sun taho, sai suka makale a wani guri, ana buƙatar kuɗi a je a yi fito ɗinsu, kuma ya nemi kuɗin ya rasa. In ya sai da gidansa zai iya samun kuɗin da zai iya siyan wani. Ko kuma wannan kasuwancin da yake ya riga komai ya tsaya, ba zai iya ci gaba ba sai ya samu kuɗi na gaggawa. To ya ce idan Wa hadha al-hukmu ma lam yakun fi bai'il aqari aw ad-dar darura. Idan akwai wata darura ta dole ta sa mutum ya sai da gidan, to wannan babu komai, ba zai samu waccan matsalar ba. Fa in kana bai'uha daruratan, idan siyarwar ta zama ta dole ce, ka an yakuna alaihi dainun, kamar misali a ce bashi ake bin sa, masu bashin sun matsa za a ɗaure shi, sai ya ga ba yadda zai biya bashi wa mutanen nan, sai ya rage tsawo, ya sai da gidansa na miliyan 10, ya sai na miliyan 5, ya biya mutane miliyan 5 ɗinsu. Domin an yadda a wajen bashi a sai da gidanka a biya mutane ka kasa biya. Sai ce ka an yakuna alaihi dainun qad halla ajaluhu aw ghairu zalika, ko wani abu mai kama da wannan, walaysa indahu illa hazihi dar, ko ba shi da wata mafita sai wannan gidan, to fala yadkhulu fil hadis, shi baya cin wannan hadisi. Bal yajibu alaihi bai'uha wa tasdidu dainihi, ya zama wajibi a kansa ya saida wannan gidan domin ya biya wannan bashin da ke kansa. Wannan a taƙaice shine bayanin da malamai suka cewa wannan hadisi, wasu malamai kun ji daga ciki akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, yana cikin malaman hadisi na zamani, sun inganta wannan hadisi da yawan hanyoyin da ya zo da shi. Kuma fiƙihun hadisin kun ji cewa wasu malamai sun ce wannan hadisi yana magana ne akan wanda ana zaman lafiya don ya takura wa kansa, ya takura wa iyalansa, ko kuma kawai don ya ji daɗi ya more, ko don ya canza mota, ko don ya ƙara fashin, ko ya ƙara capacity, sai ce wa matarsa gidan nan ya mana girma, bari mu siyar da shi na miliyan 50 mu sai na miliyan 20 mu ci ragowar. To wannan ba zai albarka ba. Amma idan larura ce ta matso, ta rashin lafiya ko ta bashi ko ta wani abin da ya zama dole sai an sai da gidan ko an rage wa gidan tsawo, suka ce wannan ba zai shiga cikin hadisin ba. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Ba da lada.